Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, da izinin Allah ta'ala da yardansa, yau ga mu ɗauke da wani sirri. Sirri ne mai girman gaske, wato na Jawharatul Kamali, akan kowane irin buƙata da ake da ita, ko babba ce ko ƙarama ce ko neman arziki ne da dai sauransu. Aikin ɗin aikin kwana 7 ne, ko wani buƙatan da aka yi nema ta biya amma ta ƙi biya, to bi iznillahi ta'ala za ta biya. Yawwa, yanda ake aikin ɗin shi ne, insha Allahu ta'ala, bayan an tsarkake jiki da tsarki da tufafi, za a shafa turare, za a yi amfani da ko turaren Wardifas ko Shuhurul Jinni ko Tufahul Jinni ko Alƙali 10, insha Allahu. Kuma ana fara aikin ranar Asabar ne, yawmul sabti kenan, ranar Asabar zuwa ranar Juma'a za a kammala aikin. To ga nan bayanin sirrin nan za mu yi yawa da hatimai ɗin, insha Allahu. Rana na farko, wato ranar Asabar ɗin kenan, bayan an gabatar da Miftahul Amali, an buga wannan hatimi, an sa buƙata a tsakiya, a tsakiyar hatimi. To sai a karanta Allahumma salli wa sallim ala aini rahmati rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqati ha'idatin bi markazil fuhumi wal ma'ani. Iya nan kawai za a karanta ƙafa 1111, sai a roƙi Allah buƙata. Sannan za a yi aikin. Kafin nan a fara wuridin, ana so ka rubuta wannan hatimin shi ma ko ƙafa uku ko bakwai, sai ka wanke da buƙatan tsakiya sai ka sha, insha Allahu. Da kuma wannan wuridin ɗin, wato da shi Allahumma salli wa sallim ala aini rahmati rabbaniyatin zuwa kan wal ma'ani, ƙafa bakwai ko uku, ka haɗa da hatimin ka wanke ka sha, sannan sai ka rubuta kan ƙasa mai tsarki, sai ka sa buƙatan ka tsakiyan, sai ka yi wuridin. Yawwa. Sai kuma rana na biyu, wato ran Lahadi kenan. Bayan ka gabatar da Miftahul Amali, ka rubuta hatimin ƙafa uku da wa nuril akwanil mutakawwinatil adami sahibil haqqi rabbani, ƙafa uku ko bakwai, ka wanke ka sha, sannan ka buga hatimin shi ma a ƙasa, sai ka sa buƙatan ka a tsakiya, sai ka yi wuridin wa nuril akwanil mutakawwinati adami sahibil haqqi rabbani ƙafa 1111, ka roƙi Allah buƙatanka. Sai washe gari, ranan yawmil isnain kenan, waton ranar Litinin. Sannan turaren aikin kuma za ka shafa a jikin carbin ne ko da kuma ƙasan da ka rubuta hatimin a kai za ka yayyafa. Yawwa, ranar Litinin kuma bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka rubuta hatimin ƙafa uku ko bakwai da kuma albarkil asda'in bi muzuni arbahil malihati likulli muta'arribi minal buhuri wal awani, ƙafa bakwai ko uku, ka haɗa da hatimin ma da buƙatan ka wanke ka sha. Sai kuma ka shiga aikin ɗin, ka rubuta hatimin a kan ƙasa, sai ka yi wuridin albarkil asda'in bi muzunin arbahil malihati likulli muta'arribi minal buhuri wal awani 1111, ka roƙi buƙatanka. To sai kuma wato yawmul sulasa'i, wato ranan Talata kenan. Bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka rubuta hatimin ƙafa uku ko bakwai, ka wanke tare da wa nuri kalami lazi malata bihi kaunakal ha'ida bi amkinatil makani, ƙafa uku ko bakwai, ka wanke da hatimin da buƙatan ka sha, sannan ka sake buga hatimin akan yashi. Ka yayyafa turaren Sannan ka yi wuridin wa nuril kalamin lazi malata bihi kaunakal haida bi amkinatil makani ƙafa 1111, sai ka roƙi Allah buƙatanka. Sai kuma yaumil arba'i, wato ranar Laraba kenan. Ranar Laraba kenan za mu ce ko? Insha Allah. Ranar Laraba kuma, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka rubuta wannan hatimi ƙafa uku da buƙatanka a tsakiya, da kuma Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqa'iqi ainil ma'arifi aqwa min siratikal tammin asqam. Ƙafa uku ko bakwai ka wanke ka sha, sai kuma ka rubuta hatimi a kan yashin da buƙatanka a tsakiya, sai kuma karanta Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqa'iqi ainil ma'arifi aqwa min siratikal tammin asqam. Za ka yi wuridin shi kenan 1111, sai ka roƙi buƙatanka. Sai kuma yaumil kamis, ranan Alhamis kenan ko za a ce rana na biyar. Za a karanta rana na biyar kuma sai a karanta, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka ainihin rubuta wannan hatimi da buƙatanka tsakiya ƙafa uku ka wanke ka sha, da kuma Allahumma salli wa sallim ala ɗal'atil haqqi bil haqqi kanzil a'zami ifabatika minka ilayka ihadatul nurul mudalsami ƙafa uku ka wanke ka sha da hatimin, sannan kuma ka buga hatimin akan yashi mai tsarkin, ka yayyafa turaren, sannan ka yi wuridin Allahumma salli wa sallim ala ɗal'atil haqqi bil haqqi kanzil a'zami ifabatika minka ilayka ihadatul nurul mudalsami 1111, sai ka roƙi buƙatanka. Sai kuma ranar Juma'a, wato yawmul Juma'a, rana na shida kenan. Ina ga rana na shida kenan za a ce, insha Allahu. Rana na bakwai dai za a ce lalle. Rana na bakwai bayan an gabatar da Miftahul Amali, sai a rubuta hatimin ƙafa uku da buƙata a tsakiya da kuma sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna, salatan tu'arrifuna biha iyahu. Biha iyahu ƙafa uku ko bakwai ka wanke ka sha, sannan ka buga hatimin a ƙasa da buƙatan kai wuridin ɗin 1111. Wuridin da za ka yi shi ne sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna, salatan tu'arrifuna biha iyahu 1111. To, bi iznillahi ta'ala, duk wanda da ya yi wannan aikin kamar yadda muka zayyano shi, to zai yi mamaki sosai insha Allahu ta'ala. Wannan sirri jarabi ne. Idan ka kammala zuwa ranar Juma'an kenan, sai ka sa a maka masa ƙwaya 41, ya zama an sa masan da suga, an yi shi da suga haka, to sai ka raba wa sadaka. Inda hali ka haɗa da tufafi, ka yi ɗinki kenan ka ba da sadaka, ko kuma kayan da ka sa kake wannan aikin ka yi sadakan shi. To bi iznillahi ta'ala za ka sha mamaki, buƙatan ka zai biya kamar yankan wuƙa. Insha Allah wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne. Allah ya ba mu ikon yi, ya ba mu ikon jarrabawa. Masha.